Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Izina wallafar Abida Alhassan. Jabir yana tafe yana nishaɗi, karan farko ya san ya gama da yar bozuwa. Duba da yanda ya ga tana kallon sa, ya san ta faɗa kogin ƙaunarsa. Matsala ɗaya ita ce daɗi gaba ɗaya ya manta da baikon da ke kansa na Khadija. Soyayyar Hafsa bozuwa ita ce ta rufe masa idanu, amma ya san babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Zai dage da addu'a insha Allah. Komai zai daidaita. A yau zai sanar da amminsa ta san da maganar da ya koma gida. Duk wannan tunanin yana yin sa ne a cikin zuciyarsa. Abin duniya ya fara damun Inna Kulu, komai ta mallaka ta karar da shi wajen bin bokaye da malaman tsubu. Amma shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. A hankali ta gano Laraba tana yi mata zagon ƙasa domin ita kaɗai ce ta san sirrinta, amma kuma duk wanda aka ce yau ya zo gidanta siyan abu, zaka ji ana yada mata magana. Kullum kuma cikin siyar da kadara take yi amma babu ci gaba. Ita dai Laraba kamar watan yin arzikinta ne ya kama. Yanzu ta kai har gidaje gare ta, abu ya ci gaba. Haƙuri kawai Inna Kulu ke yi, kuma har yanzu bata fasa bata wasu kuɗaɗen ba duk dan a yi wa bawan Allah Khalid asiri ya so ‘yarta. Amma duka banza, kamar shuka dusa take yi, shiru kake ji. Ga ‘yar tata duk ta lalace ta yi baki. Cuta ta yau daban ta gobe daban. Tun a lokacin da suka je wajen wani boka a can Zamfara, ya ce zai yi rubutu a jikinta daga shi sai ita, saboda rashin hankali irin na Inna Kulu kuwa da ruɗin shaiɗan, matar nan ta bai ‘yar tata da shirgegen ƙato. To tun daga nan yarinya take ciwo, ga ciwon ƙirji kullum da take cewa yana yi mata. Niko ina shiga ciki ɗaki na na wuce, ko tsayawa ban yi a ƙasa ba. Burina na je na ga abin da ke cikin wannan kwalin. Ƙasan kafet na zauna har da miƙe ƙafata kamar mai shirin yin wani aiki, sannan na buɗe. Abin da na gani ne ya kusa tarwatsa kwanyata. Waya na gani sabuwa fil irin wadda ake yayi, ƙirar iPhone mai kyau da ita. Gefe guda kuma kuɗi ne da ban san adadinsa ba. Sosai na yi mamaki, har da wasiƙa cikin envelope ya yi mata rafin gwanin ban sha'awa. Miƙewa tsaye na yi na adana wasiƙar, sannan na ajiye kuɗin tare da wayar. Idan na sauka zan je na kai wa Anna ta gani, saboda ina tsoron Yaya Haidar ya gani na shiga uku. Duk da cewa Anna da Abba sun yi na'am da Jabir 100%, amma kuma dole ne in nuna musu a matsayinsu na iyayena. Ga kuɗi kuma da ban san yaya zan yi da su ba. Kai tsaye ban ɗaki na shiga domin na ɗauro alwala saboda gabatarwar sallar magariba. Shaf shaf na kammala dukkan abin da zan yi. Har lokacin ban kunna wayar ba, kuma ban duba wasiƙar da ya aiko min da ita ba. Har na juya zan fita na tuna kaina babu ɗan kwali, sakamakon ina idar da sallah na yadda hijabin. Dama ji nake kamar yana tsunkuli na. Gudun na je a yi min faɗa, sai kawai na juyo na ɗauko wani ɗan ƙaramin ɗan kwali na. Na rufe saman kaina da shi, sannan na fice da kayan a hannuna. Ina sauka na tarar da su gaba ɗayansu suna hira, abin gwanin ban sha'awa. Gefe na samu nima na ba'ayari aka ci gaba da hirar da ni a tare. A nan na ji Anna na cewa sun yi waya da innar Humaira ɗazu. Gaba ɗayansu sai da suka gaggaisa, ni kaɗai ce ban yi magana da ita ba. Amma ta ce tana gaishe ni. Bayan ta gama yi min wannan bayanin da ya gigita ni na cewa Humaira ta dawo ƙauye an yi mata miji. Cikin jin tausayin Humaira, Anna ta ci gaba da cewa yarinya saboda an ga tana cikin birni za a takura mata. To wallahi bari Alhajin ya shigo, babu ita babu komawa ƙauye da yardar Allah, sai dai ta je da ziyara. Kuma aure ba nufi ne na Allah ba da za a wani takura wa yarinya a ce sai ta yi aure. Insha Allahu za su yi mamakin mijin da za ta aura. Duk da ita ma Suwaiba ta san ziga ce da hasada ake mata, amma ta ƙeƙashe ƙasa ta ce sai ta dawo tunda Baffa ya gama zartar da hukunci tuni. Dan wafa ta yi, sannan ta juya ta dubi inda Yaya Haidar yake. Wayan ta gani babu shi babu alamunsa. Ganin tana waiwaye sai Sadiq ya ce ai tun ɗazu ya fice. Murmushi ta yi tunawa da abin da zuciyar take kitsawa na alkhairi. Jinta muka yi tana cewa Ubangiji ka tabbatar da wani alkhairin a cikin rayuwar mu, amin. Da sauri muka haɗa baki wajen cewa amin Anna, duk da ba mu san me take kullawa cikin ran nata ba, amma mun san ba za ta saka abin banza ba. Yanzu to Anna, ya kika cewa innar? Na faɗa ina duban ɓangaren da Anna take. Duk da cikin zuciyata ina tsoron hukuncin da ta yanke, domin ni har ga Allah ina son zaman Humaira kusa da ni, musamman yanzu da ake shirin yi min aure. Ina cikin tunani na ji Anna ta ce ai ni ban bata goyon bayan tafiyar ba, kawai ce mata na yi ta bari idan Abba ya dawo za mu yi magana. Ita kuma zuwa safiya zan kira ta, kin ji da muka yi da ita. Hamdala na yi cikin zuciyata da gode wa Allah da ba cewa ta yi ta amince ba. Ganin Babu kowa a falon, Humaira ta shige cikin kicin, ita kuma Amira ta yi wajen wasa. Shi yasa ganin babu kowa na juyo na kalle ta ina wasa da yatsan hannuna. Sai ji na ta ce Hafsa, da sauri na dago kana na dube ta sannan na ce na'am Anna, na faɗa ina ci gaba da wasa da yatsan hannuna. Daga ganin bakinki akwai magana. Kike ta kallo na, ko sarkin nawa ne ya ce zai turo? Ta faɗa tana kallon yanayina. Ban gama jin kunyar ta ba, ta ƙara min wani zancen da ya sa ni jin kamar ƙasa ta tsage na shige don kunya. To tunda ni ba za ki faɗa min ko menene ba, bari abbanki ya dawo sai ki faɗa masa. Ta faɗa tana yin murmushi domin ta san halina zan iya fasa yi mata zancen. Cikin magana ta mai sanyi na ce Anna, dama saƙo ya ba da a kawo min, to shine na kawo miki ki gani. Na faɗa ina mai ɗauko kwalin wayar da rafar kuɗin da ya haɗo ni da su. Karɓa ta yi tare da dubawa tana yaba kyawu da tsarin wayar, sannan ta ce yanzu yaron nan har da wata hidima, to ba za a taɓa kuɗin nan ba, amma wayar za ki iya yin amfani da ita. Yanzu ki tashi ki je ki adana kuɗin nan a ɗakina, idan Alhaji ya dawo zan yi masa bayani. Wannan kuɗi ai sun yi yawa, daga zuwan farko sai kundumo wannan uwar kyauta haka ya baki. Ta faɗa tana mai kama bakinta domin gaskiya kyautar ta yi yawa. Mikewa na yi na je ɗakin Anna na ɓoye kuɗin, sannan na dawo falo muka ci gaba da hira. Duk da wani ɓarin na zuciyata ji nake kamar ana ƙwala min kira da sautin da zan iya kira kai tsaye sautin yara ƙanana. Kunnuwa na na toshe saboda yanzu har da kuka nake ji. Suhail da ya kula da yanayi na shine ya taɓo Anna ya ce Anna, duba fa ki ga abin da Anta Hafsa take yi tun ɗazu. Ya faɗa yana taɓo hannunta domin shi kaɗai ya kula da yanayi na. Abin mamaki juyowar da Anna za ta yi sai na nemi gaba ɗaya abubuwan da nake ji na daina. Ganin cewa kamar Suhail ya haɗo da shirme yasa Anna ta ce ni bari in tashi na shiga daga ciki kafin a kira sallah. Hafsa, idan Sadiq ya shigo ki ce yayi min magana da yayanku. Tana gama magana ta shige ɗakin ta. Ni ma ganin duk sun tashi daga cikin falon yasa na tashi na haye sama. Abin duniya ya yi wa Inna Kuli yawa domin dai yanzu jikin Lanto kullum ƙara gaba yake yi. Ya zama na sai an kwantar sai an tayar da ita. A hankali kuma Inna ta gano shigar ciki ne a jikinta. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. Kuma ta san babu shakka a cikin yawon gidajen bokaye wani ɗan iska yayi mata. Ta san tunda abin nan ya faru Lanto ko ƙofar gida ba ta zuwa, daga ɗaki sai ko idan za su je wajen wani boka. Ranar da ba za ta mantawa da ita ba ita ce ranar ta je gidan ƙawarta Laraba domin ta faɗa mata halin da 'yar ta take ciki. Amma matar nan da halin ɗan adam sai ta mutsuke idanta ta yi mata tatas da dukkan wani shiri da take yi a kanta. Sumewa ce kaɗai Inna Kulu bata yi ba saboda tsabar kiɗimar da ta shiga. Bata gama dawowa daidai ba ta sake jin wani abin da ya kusa kai ta lahira a tsaye. Ki ji in daɗa miki da babbar murya, kar ki kuskura ki sake zuwar min gidana saboda kin raina mutane. Yarinya ta je tayo iskancinta a waje sai ki zo ki ce wai boka ne yayi mata ko? To wallahi duk ranar da kika sake tako min ƙofar gidana sai na sa 'yan iskan unguwa sun yi miki doka. Kuma yanzu zan je na sanar da mai gari halin da ake ciki da irin baɗarar da kike aikatawa ke da shegiyar yarki. Waye sani ma ko ke ce kika kashe mijin naki ma? Allah sarki Malam Sule, Allah ya ji kanka ya sa ka huta. Ta faɗa tana mai yi mata wani duba, duban da kai tsaye za a kira shi da cewa gargaɗi ne take yi mata da babbar murya da kuma cewa za ki sani ne baki san wace ce Balaraba ba. Inna dai ko ganin gabanta ba ta yi, haka ta kama hanyar gida tana tafi tana hawaye. Sai yau ta san cewa ta yi gangancin saurin yarda da Balaraba tun farko. Yanzu ya za ta yi idan 'yan gari suka san abin da ta aikata? Ita ba wannan ba ma, ta lafiyar 'yarta take yi kafin a zo kan 'yan gari tukunna. Tana tafe kamar mahaukaciya da ta baro gidan mahaukata, duk inda ta gifta za ka ji yara na shewa da dararraku irin na yaran ƙauye wanda ba su da tarbiyya ko kaɗan. Da haka ta ƙarasa gidanta tana tunanin ta yadda za ta fita da Lanto domin zuwa asibiti. Amma ta yanke shawarar idan dare yayi za ta ɗauke ta su je asibitin kawai. A ɓangaren Jabir kuwa duk bayanin da ya yi wa Ammi bata ce masa komai ba, ta ce masa dai Allah ya tabbatar da alkhairi. Cikin zuciyarsa ya ce amin. Ta lura da yanayinsa kamar bai yi na'am da abin da ta ce ɗin ba, sai kawai ta ce ka dai san halin mahaifinku. Idan zancen ya fito ni ce zan daɗa yin baƙin jini cikin danginku, amma ka kwantar da hankalinka kaji. Insha Allah idan yarinyar nan matarka ce to ka kaddara aurenta ka gama. Kawai dai ka bi komai a sannu, ni ka san bana son tashin hankali. Ya gamsu sosai da bayaninta cikin nuna girmamawa da dattako ya ce ba ni da bakin yi miki godiya Amina, Ubangiji ya ƙara tsare ki ya kuma sa a gama da duniya lafiya. Ya faɗa yana mai tashi ya yi mata sallama ya fita.
Daidai lokacin da Ummi ta buɗe ƙofar ta shigo, ganin yayan nata sai ta rusuna ta ce, "Barka da gida, yaya." Jiyowa ya yi amsa da fara a fuskarsa, sannan ya ce, "Yarinyar Ammi, kin yi kasuwa fa." Ya faɗa da yanayin fara kwance a saman kyakkyawar fuskarsa. Sinne kai ta yi da gudu ta yi ɗaki tana dariya, shi ma dariyar ya yi, sannan ya fice yana mai cewa, "Za mu haɗu ne, bari a gama da tawa matsalar tukunna." Bayan da Abba ya dawo gida, sai da Anna ta bari ya ci abinci tukunna ya huta, sannan ta kawo zancen Humaira tana faɗa masa. Ɗan jim ya yi, sannan ya dube ta cikin kulawa da mutuntawa, sannan ya ce, "Babu wanda zai mai da yarinyar nan ƙauye, sai dai idan bana raye ko kuma ita ce ta buƙata da kanta. To a lokacin da kaina zan kai ta gaban iyayenta, amma ki kwantar da hankalinki kin ji, ni kan ban amince ba. Sannan kar ki bari yarinyar nan ta san da zancen nan ko kaɗan. Ai Alhaji, magana ta ƙare tunda a gabanta na yi waya da mahaifiyarta ta ɗazu. To babu damuwa, yanzu abin da za a yi kawai ki kwantar mata da hankalinta, babu mai maida ta cikin duhun jahilci tunda ita ta nuna tun farko tana son zuwa." Daɗi sosai Anna ta ji ganin cewa Abba ya goyi bayan su. To ganin sun gama da wannan matsala sai ta sako masa zancen Hafsa, bai wani nuna damuwa ba kasancewar ya san Jabir sosai, ba zai taɓa cutar masa da yarinya ba. Illa dai ya ce, "Abin da nake so da ke shine, kin san Hafsa yarinya ce ƙarama, kawai dan ta gama makaranta da wuri ne. Dududu yanzu ba za ta wuce shekaru 17 ba, amma a ce aure za a yi mata. Zancen da nake miki, na samu mahaifin nasa mun yi magana, ashe an yi masa baiko da yarinyar kanwar baban nasa, kuma na ga alamu sun nuna kamar baya so dan nasa ya haɗa mata biyu. Kawai abin da nake so da ke shine abu komai a sannu, idan matarsa ce sai ki ga ya aure ta. Yanzu ki tashi ki haɗa min ruwa na yi wanka, yau na gaji sosai, da wuri nake so na kwanta. Au, na manta, tafiyar ku fa wannan satin ce insha Allah, bizar ki ta fito." Ya faɗa yana kallon fuskar abar ƙaunar tasa wadda kullum gani yake yi da kyawu take yi domin ba ta tsufa ko kaɗan. Mikewa Anna ta yi ta je ta haɗa masa ruwan wanka wanda ya ji turaruka kala-kala na wanka, sannan ta fito ta yi masa magana. "To ko za ki taimaka min ne?" Ya faɗa yana mai jawo ta jikinsa. Murmushi kawai Anna ta yi masa, cikin zuciyarta take cewa gaskiya Alhaji baka girma da wasu abubuwan. Har ya je ya yi wanka tana ɗakin nasa, komai ita ce ta yi masa har da shafa mai da sanya kaya, ta feshe shi da turare, sannan ta miƙe za ta tafi. Ai kuwa ya ce, "Baki isa ba, wallahi yau anan za mu kwana tare da ke." Washe gari lafiya ƙalau na tashi, amma kuma jikina babu daɗi. Sallar asuba ma sai da Anna ta yi da gaske wajen tashi na. Kasancewar yanzu ni da Humaira kowa ɗakinsa daban ne, an raba mana ɗaki. Bayan na yi sallah har zan ɗauko Alƙur'ani kawai na ji wani ɓacin rai ya taso min. Fasa ɗaukowa na yi kawai na koma na kwanta ina tunanin mafarkin da na yi a jiya. Shirye-shiryen tafiyar Anna ya kan kama, yau ya rage saura kwanaki 3 su tashi. Addu'a Anna ta dage sosai musamman saboda yaranta mata na Allah ya tsare mata su har ta je ta dawo. A cewar ta babu inda za su je, a gida za su zauna tunda yaya Haidar yana nan. Sannan ga Abba, Sadiq ne ya ce shi dai gidan abokin Abba Alhaji Abubakar mai sunansa za shi. Kuma ta yi na'am da tafiyar tasa, yau tun safe ya tafi, shi ya ma riga da tafiya, mu dai mun ce a sauka lafiya ga Malam Garba. Sunan da ya tsana kenan duk duniya a kira shi da shi, mu kuma wani lokacin abin da muke kiransa da shi kenan. Har na fito daga ɗaki na zan sauka ƙasa na ji ringin ɗin wayata, da sauri na juya na koma cikin ɗakin. Sai a yanzu ne na tuna ashe na kunna wayar tun jiya da daddare. Sai da na nemi waje a gefen gado na zauna sannan na ɗauka tare da cewa assalamu alaikum. Shiru na ji sakamakon wanda ya kira ta ɓangaren sa bai yi magana ba. Har zan ajiye sai na ji wata murya mai daɗi da karsashi an yi magana da ita. Wa alaiki salam farin ciki na, da fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Wani sanyi ne na ji sakamakon jin daɗin kalaman da ya yi amfani da su wajen yin magana. Cikin sanyin muryar da nake da ita na yi amfani da ita nima na ce ina wuni. Da sauri ya amsa da cewa lafiya ƙalau, ya gida da su Amira duk suna lafiya. Na bashi amsa da yanayin rashin sabo. Can kamar ba zan sake magana ba na ji ya ce me yasa baki kunna wayar ba, ko dai bata yi miki ba? Gyara kwanciya ta na yi kasancewar tunda muka fara wayar ban san lokacin da na kwanta a saman gado ba. Sannan na ce a'a ba haka ba ne, to faɗa min menene? Ya faɗa yana mai kwaikwayon muryata. Rufe fuska ta na yi kamar yana gani na, ganin babba da shi yana muryar yara kamata, sai na ji ya bani kunya ma. Amma da ke namiji ne shi babu ruwansa da jin kunya ko a jikinsa. Haka ya ci gaba da tsokana ta ta hanyar da ya san zai raɗa siya zuciyata, sai gashi ina dariya har da kyalkyalawa kamar ba ni ce mai jin kunyarsa ba. Kalamai kala-kala haka na rinka jin su a bakinsa. Bai ƙyale ni ba sai da ya tabbatar da ya dasa min ƙaunarsa a cikin zuciyata. Sannan ya ce shi fa kamar yadda ya yi min shi ma sai na yi masa. Wata mashahuriyar kunya ce ta kama ni, amma haka ya ce dole sai na yi. Haka nan sai da ya sa ni na yi abin da tunda uwata ta haife ni ban taɓa kwatantawa ba. Ai kuwa da sauri na kashe kiran, ina jin sa yana farin ciki kamar wanda aka ce an bashi kyautar aljanna. Jiyowar da zan Na ga Humaira na yin dariya har da riƙe ciki, sai je na yi tana cewa gaskiya Anta Hafsa kun iya soyayya da Yaya Jabir. Au, na manta, ko ni je na ji kina cewa ko gaskiya sunan yayi daɗi kamar ba a Najeriya ba. Ta faɗa da yanayin zolaya irin tata. Murmushi na yi kawai na juya mata baya da ƙarfi na ce idan kin gama tsokanar tawa ki ja min ƙofa, ko kuma wallahi kin ji na rantse yau idan Yaya Haidar ya dawo in faɗa masa in ce kina son sa. Ai ko tsayawa ta ji ƙarshen zancen bata yi ba, ta arce a 70 tana cewa na wuce Islamiyya tunda ke kin tsaya soyayya. Da wata kalar murya ya yi amfani da ita wajen yi mata tsawa, abin da tunda suke bai taɓa yi mata ba shine tsawa. Amma yau jin abin da take faɗa wa bil'adama ya sa duk ya ruɗe ya rasa nutsuwarsa. Idan kika kuskura kika yi soyayya da wani bil'adama, ki tabbatar kwanansa ya ƙare, kuma kar ki tuhumi kowa, ni ne nan na kashe shi. Ya faɗa da wata murya da gaba ɗaya dajin sai da ya amsa. Kallon gefensa ta yi, ganin yarinyar ta ɗaya kwance kamar mara lafiya. Ta tambaye shi me ya samu Hulwa, nan ya kuma jin haushi ganin ta banzatar da su shi da yaransa. Gashi dama kwana biyu idan ya je inda take yana shan wahala kafin ta bashi haƙinsa. Kuka kawai take tana bashi haƙuri, da ƙyar ya samu ya haƙura ganin masoyiyarsa cikin wani hali. Sosai ya yi mata gargaɗi akan kar ta kuskura ta ci amanarsa. Sannan suka lula duniyar gajimare. Firgigit na farka daga baccin da ya kwashe ni bayan fitar Humaira. Cikin muryar kuka na ɗaga hannuna sama ina cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah gani gare ka, ka kawo min mafita cikin al'amurana. Ubangiji na roƙe ka, ka kare min masoyina a duk inda yake. Ya Allah kar ka bashi ikon cutar da bawanka. Ya Samadu, ya Hayu, ya Qayyumu, ka yi min tsakani da wannan mugun. Allah ka bani ikon sanar da iyaye na halin da nake ciki. Ya Zul Jalali wal Ikram. Miƙewa na yi, naje na yi wanka, sannan na ɗauro alwala, na zo na shimfiɗa sallaya. Duk da lokacin sallah da saura, amma haka na yi ta yin nafilfili har sai da na ji kafata na neman gagarar ɗauka ta tukunna, sannan na zauna na ci gaba da addu'o'i. Har sai da aka kira sallar magariba sannan na miƙe na yi. Ina jin dawar Abba kamar na sauka, sai kuma na share na kwanta a gefen sallaya saboda gaba ɗaya jikina ciwo yake min. Ina kwance na ji Amira ta shigo da gudu, bata ma kula da ina ƙasa a kwance ba, ta yi tuntuɓe da ƙafata sai cewa take ki yi haƙuri Anta Hafsa, tun ɗazu Anna take kiran ki kuma sau biyu ina shigowa kina bacci, shine yanzu tace na zo na tada ki ki yi sallah. Kallanta na yi kamar na samu TV, ganin ita bata san komai na rayuwa ba, nishaɗinta kawai take yi. A hankali na ce mata ki ce mata na yi sallah tun ɗazu. Na mai da kaina na koma yanda nake. Da gudu ta koma fita, yanzu ma ina jin sautin saukarta kamar bibbiyu take haɗawa ma. Ni dai ban san lokacin da bacci ya kuma yin awon gaba da ni ba. Kuka take sosai sakamakon jin wata irin shakuwa da take yi tun ɗazu. Gashi gida babu kowa, daga ita sai Lanto a gidan bayan mutuwar mijinta, kasancewar ita kaɗai Allah ya bata. Yau tun safe da suka tashi jikin nata ya ƙara rikicewa, ga cikin ya daɗa girma, kuma tunda abin nan ya faru ko asibiti ba taɓa zuwa ba, sai jike-jike kawai take bata. Rungume ta ta sake yi a jikinta duk da nauyin da ta ƙara yi, amma haka ta rungume ta a jikinta. Haka suka kasance tun safe tana shan wahala, sai abin ya lafa, sai kuma da an ɗan jima kaɗan sai ya sake dawowa. Ita kanta Inna Kulu ranar babu abin da ya shiga cikinta, bacci ma rabi da rabi ta yi shi, nadama da dana sani babu wanda bata yi shi ba a wannan dare. Tausayin yar tata ya cika mata zuciya, fatan samun lafiya kawai take yi mata. Cikin bacci ta ji kamar muryar Lanto na magana, da sauri ta miƙe tana jijjiga ta. Inna ki yafe min, mutuwa zan yi, ina jin ciwo sosai na biye wa son zuciyata, saboda gashi yanzu ban samu komai ba sai zunubi. Inna idan kin haɗu da Indo ki ce mata ta nema min yafiya a wajen Khalid, sannan ta ce masa da soyayyarsa na koma ga Allah, ina son sa sosai inna. A nan rai yayi halinsa, kullu nafsin za'iqatul maut, Allah ya ji kanki Lantana. Abinda inna take nanatawa kenan bayan ta tabbatar da cewa Lanto ta riga mu gidan gaskiya. Idan Allah ya tsara abu to babu wanda ya isa ya dakatar da ikonsa. Ga dai Lanto yanda Allah ya yi da ita, duk burin da aka ci bai tabbata ba, sai dai a je lahira da tarin burika. Yanzu gashi an tafi, tafiya ta har abada babu dawowa. Kwantar da ita ta yi, sannan ta ja lullubi ta yafa mata. Ita ma ta ja gefe tana kuka, a haka har gari ya waye. Sannan ta je ta sanarwa da 'yan uwan baban Lanto da mai gari da wanda ya kama ya sani. Duk wani abu da ya kamata an yi mata, jama'a ko ta ina cikin ƙauyen nasu sun zo wajen jana'izar. Wasu ma wucewa suka zo yi suka tsaya aka yi jana'izar da su. Haka aka ɗunguma bayan an ce inna ta zo ta yi mata addu'a, aka kai ta gidanta na gaskiya. Allah sarki rayuwa. Ubangiji ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe duniya da lahira. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da Faɗakarwa da nishaɗi a Whiteblood